Ba su bar wa wani mai balaga abin da zai iya faɗa a ciki ba. Ko me ake son a faɗa sun riga sun faɗa, to ba wani mai balaga da zai iya faɗan wani abu bayan wannan ayoyi. Ya ce an manzo Allah mai girma shi Abbas ɗan Abdul Muttalib ya yabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a mazauninsa da yake cewa min qabliha in fi zilal wa fi musaddir hayy sallallahu min qabliha, tun gaban wato duniya ko tun gaban ma ya halitta, ka tsarkaka a cikin inuwoyi na aljanna, kana cikin wata ma'ajiya wanda ake ɗanɗan faɗa wannan ma'ajiyar wato ganyayyaki, ma'ana yana cikin tsatson annabi Adam. Shehu ya ce ku duba ko kuma ka duba wanda annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan dare, wato tunawa da haihuwar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kuma manzo Allah wanda yake shine mafificin halittar Allah, shine mafi kamalar annabin da Allah tabaraka ta'ala ya aiko tun daga annabi Adam har zuwa ƙarshen zamani. Ba wani manzo da yake da kamala kamar manzo shine Muhammad dan Abdullah, wanda Allah ya tabaraka ta'ala ya zaɓe shi daga filin Bani Hashim, kuma Allah ya zaɓi Bani Hashim daga Quraish, kuma Allah ya zaɓi Quraish daga Kinana, kuma ya zaɓi Kinana daga ƴaƴan Annabi Adam. Shi manzo Allah zaɓaɓɓe ne daga zaɓaɓɓe daga zaɓaɓɓe daga zaɓaɓɓe. Shi ne shugaban ƴaƴan Annabi Adam. Manzo Allah ya faɗa haka, ya ce ban faɗi wannan dan alfahari ba. Hadisin nan da ya zo manzo Allah yana cewa Adamu da duk wanda yake bayan suna ƙarƙashin wato tutata. Manzo Allah ce to na faɗi wannan ba dan alfahari ba. Ni ne shugaban ƴaƴan Annabi Adam ba dan alfahari ba. Shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka haife shi a Makka. Makka ita ce mabibiciyar alƙaryu, kuma ya wafati a Madina. Madina ita ce mabibiciyar alƙaryu. Amma an yi saɓani, malamai sun saɓani wacce ce a cikin su ta bi. Wani ƙauna aka ce Makka ta fi Madina, wani ƙauna aka ce Madina ta fi wato Makka. Amma Malikawa suna fifita Madina, Shafi'awa kuma suna fifita Makka. Shehu ya ce a bisa kowane hali Allah ya zaɓi gurin da aka haife shi ne Makka, kuma ya zaɓi gurin da ya wafati shi ne Madina, kuma ya zaɓi nasabarsa. Manzon Allah nasabarsa ita ce mafificin wato duk wata nasaba a duniya. Abdullahi dan Abbas yake cewa na rubuta mahaifi 500 na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ban samu wani wanda aka haife shi ta hanyar da ta dace ba. Dukkan su an haife su ne daga aure wanda yake sahihi, tun daga wato halitta annabi Adam har zuwa Abdullahi. Yace yayin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda bayani zai zo, abubuwa na keta al'ada sun bayyana da mu'ujizozi, abin da ya bayyana cewa shi dai wannan shine mafificin annabi da Allah tabaraka ta'ala ya aiko shi. Yayin da Allah tabaraka ta'ala ya aiko shi, ya ba shi mu'ujizozi wanda bai ba wani annabi irin wannan mu'ujizozi ba wanda ya suka gabace shi. Yace abu huɗu ya ishe shi, abu huɗu ya ishi manzo Allah, wanda su ne ginshiƙin addininsa sallallahu alaihi wasallam. Na farko, ya zo da addini sabo a duniya kuma ya kafa shi. Wannan addini kuma ya game duniya gaba ɗaya a cikin shekara 10. Addinin manzo Allah a cikin shekara 10 ya game duniya, saboda ba ɗan wani wato ɓangare a duniya da baya ci. Ka gani? Ga Qurayshawa a ciki, ga 'yan Afirka a ciki, Bilal daga Afirka yake, Bilal Habashi. Ga 'yan Europe ma a ciki, irin su Suhaibu Rumi. Ga mutanen Asia, mutanen Farisa irin wato Salman Faris. Duk dai ɗan wani ɓangare a duniyar nan sai da ya mana tsakanin shekara 10 yana cikin addinin musulunci. To ba a samu wani annabi da ya yi irin wannan ba. A ce a shekara 10 ya addinin ya gama duk jama'arsa. Duk da ba wato gun al'umma gaba ɗaya aka aiko annabi annabawa ba, shi manzo Allah kaɗai aka aiko gun al'umma gaba ɗaya. To duk da dai kowanne ya keɓanci da al'ummarsa, to a shekara 10 bai game al'ummarsa ba. Ya ce kuma manzo Allah ya kafa Larabawa daula, wato masarauta. Da ba su da masarauta, sai dai su zauna nan kwana biyu su tashi koma can. Idan ka san su bana a nan, to idan kana neman su sai kuma ka shiga binciken ina suka koma, tunda ba sa zama a waje ɗaya. To manzo Allah shine ya tabbatar da su a waje ɗaya. Ya tabbatar da su kuma suka zauna a waje ɗaya. To har sai da wannan wato mazaunin nasu, mamlakar da ya kafa musu, sai da ta zama ita ce mamlakatul Islam, mamlaka ce ta musulunci wadda za ta shuɗe har zuwa ranar alƙiyama tana da. Shi ce yanzu idan ka je ƙasashen Larabawa, Za ka samu cewa Larabawa su ne masu mulkin duniya, kuma su ne mafifitan masu mulki kuma. Wannan wato mamlaka, wannan masarauta, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya kafa musu ita. Eh, ba wai wani ƙoƙarin su ba ne, a wato manzo Allah mu'jizar su sai ta ya kafa musu. To ya kafa musu kuma wannan mamlaka a cikin tsakanin wato a cikin shekara 10. Kuma ya kafa musu shari'a da hukuncin da suke koma zuwa gare shi, kuma suke koyi da shi. Duk wannan ya musu shi a wato tsakanin shekara 10. Ya sanya su al'umma ce guda ɗaya, wato ya haɗe su muttahidatan, wato al'umma ce da ta haɗu ta zama abu ɗaya, lamarinsu ɗaya ne, makomarsu ɗaya ne. Duk wannan manzo Allah ya yi musu shi a cikin tsakanin wato shekara 10. To idan ka duba wannan za ka cewa dukkan mutane za su san cewa mafi kamalar manzo da Allah tabaraka ta'ala ya koshi, mafi kamala kuma mutumin da ya taka dandariyar ƙasa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace duk wanda ya kokonto a cikin annabtarsa to ba zai ce ba zai ba zai taimako ba zai ce ba zai yi kokonto ba a cikin cewa shine mafificin mutum. Eh, kuma mai hankali ba zai ce wanda ba manzo ba ya zamo shine ya fi manzo. Eh, ko kuma wanda ba manzo ba ya zama ya fi manzo kamala. Yace to a bisa wannan ne babu saɓani a cikin annabta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala bi risalati, a cikin manzancinsa, shine mafificin annabawa. Shi wace wa'annan darare darare ne na tuna shi, ma'ana na tunawa da haihuwarsa sallallahu alaihi wasallam. Yau ya ce ku saurari wato abin da za a faɗa na ambatansa da kuma yabansa da sirarsa da kuma ɗabi'o'insa. Za ku samu a cikin abubuwan da aka faɗa, za ku samu al'amura. Yana daga cikin abin da za ku samu, za ku samu cewa wato za ku samu mutum wanda shi ne mafi girman mutumin da Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko shi. Eh, to za ku girmama shi kuma matuƙar girmamawa. To da girmama shi sallallahu alaihi wasallama mutum yake samun arzikin duniya da lahira. Domin duk wanda ya girmama shi ya girmama shari'arsa wacce ya zo da ita sallallahu alaihi wasallam. To girmama wannan shari'a kuma girmama bin umarnin Allah tabaraka wa ta'ala ne da kuma nisanta hane-hanensa. Wannan kuma mai wajabtawa ne da arziki, wato na duniya da lahira. Idan mun ambaci ɗabi'unsa da sirarsa kamar yadda za ku ji nan gaba, za ku samu cewa shi ne wato mafi kyan wato mutumin da Allah ya halitta. Eh, shi kuma mutum an ɗabi'ance shi da son abin da yake kyakkyawa. Eh, ɗan adam, ‘yan adam idan suka ga abu kyakkyawa, to sai su zama suna son wannan abu. To Annabi Muhammadu shi ne mafi kyan abin da Allah tabaraka ta'ala ya halitta. To sannan za su so shi saboda wannan wato kyau nasa. To son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi kuma yana wajabta samun arziki duniya da lahira. Yace to na uku kuma, idan muka ambaci ɗabi'unsa za ku san cewa dukkan abin da wato kasantattu suka samu da kyautayi, to daga kyautayinsa ne sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma mutum an ɗabi'ance shi a bisa son wanda ya kyautata masa. To za ku same shi shine mai kyautata zuwa ga dukkan tarsashin wato kasantattu. Yace tare da wannan, wato wannan shine nau'i na hidima gare shi sallallahu alaihi wasallama. To mutane da suka haɗu a bigire ɗaya suka zo daga wato sasanni mabambanta da garuruwa masu nisa da girmamawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna ci da dukiyoyinsu saboda tunawa da wannan mai albarka. Wannan babu shakka hidima ce gare shi sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma hidima ga Annabi tana wajabta samun arzikin duniya da lahira. Idan fagaci ya zama mai girma, sai a miƙa wato tuta ga mai hadimi ga wannan fagacin. Ce wanda ya hidimta wa Annabi sallallahu alaihi wasallama za a kafa masa tuta a cikin halitta madaukakiya. Idan muka ambaci sirar sallallahu alaihi wasallama, to sannan za ku saurari sifofinsa kamar dai wato kun riski zamaninsa. In ana gaya muku sirarsa, ana gaya muku sifofinsa, sai ku zama kamar kun riski zamaninsa ne. Eh, wanda kuma ya riski zamaninsa, in ku kun riski zamaninsa, to za ku gan shi da idanunku. To gani da ido da ji da kunne duk nau'i ne na wato saduwa. Eh, to wannan kuma yana wajabta cewa ka samu ganin manzo Allah ya a bacci. To duk wanda ya ga manzo Allah a bacci to zai gan shi a farke. Duk kuma wanda ya gan shi a mafarki Wannan mai arziki ne, arzikin da babu tsiya bayan sa har abada. Allah ka nuna mana shi. Sai ce wannan shine natija a wannan wato darare. Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani, yana cewa mu dai muna baka labarin annabawa don mu sa nutsuwa a cikin zuciyarka. Cewa ce idan har wato karanta kissoshin annabawa ga manzon Allah zai sa nutsuwa a cikin zuciyarsa sallallahu alaihi wasallama, to karanta kissar sirar Annabi sallallahu alaihi wasallama gare mu ba makawa zai sa nutsuwa a cikin zuciyarmu. Ga mu kuma raunanan masu raunanan zukata mu kenan. Wace wannan shine wato samarar wannan wato abubuwa da ake yi a wannan zamani, wanda wato musulunci ya zama baƙo, ba abin da ya samar da musulunci sai sunansa, ba abin da ya samar da Qur'ani sai dai wato rubutunsa. Eh, duk ko ina an ki shari'a da shi. Eh, Qur'ani shine shari'a. Eh, shine shari'a. Fi hukuma ma bainakum, hukuma ba'dakum, wa ma qablakum ko. Eh, man qala bihi sadaqa, man qawa bihi adala, man khasam bihi falaja. Eh, man tamassaka bihi hudiya ila siratin mustaqim. Ka gani to amma duk ko ina aka ce an bar shi. Yanzu ƙasar kamar tana son ta yi shari'a musulunci sai a sa mata takunkumi. Eh, kwanan nan aka riƙa Najeriya barazana wasu cewa wai wasu jihohi suna shari'ar musulunci. Amerika ta sa ƙasar a gaba cewa sai an kafa ma mata wato sai an wato an ƙaƙaba mata wato takunkumi saboda me? Saboda wai an samu wato rahoto cewa wasu jihohi suna shari'ar musulunci. Duk da cewa jihohin fa ba wai shari'ar musulunci 100% fa suke ba. Ba 100% ake ba. Eh, tun da aka gabatar da shari'a a shekarar da aka gabatar da ita, eh, to bayan gabatar da ita abubuwa da yawa sun faru. Shin an yi shari'a, an yanke musu shari'a musulunci? Ba a yanke. To amma saboda haka dai ake zuwa ake so a ƙaƙaba Najeriya cewa wai wasu jihohi suna shari'ar musulunci. To ka gani ashe kun ga Ƙur'ani hukuncin da ya zo mana da shi an a mu dan duk musulmi na gari ba abin da yake so irin a masa hukunci da Alƙur'ani. To an ce ba za a yi ba, an fi ƙarfinka dan babu yadda za ka yi kenan. To ka gani saboda haka ka ga ashe akwai saura, ko sauran rina a kaba. Ya ce ba wani abin da ya saura gare mu sai dai soyayya ga wannan mai albarka, wanda mu soyayyarsa tana wajabta samun arzikin duniya da lahira. Shi ya ce wannan mazaune da muke zauna da wannan darare tana ƙara soyayyarsa sallallahu alaihi wasallam. Kuma wato kuma ita soyayya tana ƙaruwa a cikin wato ambatansa, kuma tana ƙara wato rataya da shi, tana ƙara cewa zuciya ta rataya da manzon Allah. To duk wanda wato zuciyarsa ta rataya da manzon Allah kuma ya so manzon Allah, to ya inganta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum yana tare da wanda yake so. Sai su ku saurara idan muna rera yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ku saurara ku ji kuma ku yi anshi. Eh, kuma za ku saurari wani abu daga cikin sirarsa da take sallallahu alaihi wasallama, sirarsa mai albarka, kuma ku yi salati gare shi wato yayin da muke rera wannan waƙoƙin, kuma ku yawaita ƙanƙan da kai, ku yawaita addu'a zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, ku roƙe shi ga kawunan ku da iyayenku da iyayenku mata da ƴan uwanku, ku roƙe shi ga dukkan jama'ar musulmi wanda ya halarci wajen maulidin nan da wanda ma bai halarta ba, rayu da matattu. Shehu ya ce wannan shine aikin maulidi a wannan dare, domin addu'a irin wannan mazauni a bakar ce a yanke za a karɓe ta, domin ya inganta cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana halarta irin waɗannan wurare halarta keɓantacciya, yana halarta yayin da musulmi suka haɗu saboda su ambaci yabansa sallallahu alaihi wasallama, kuma yana halarta halarta keɓantacciya yayin da ake alburda, da kuma misali irin alburda daga yabo da ake yi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bisa ga Allah yana halarta halarta wacce keɓantacciya. Wannan kuwa mai wajabta ne a amsa addu'a. Jama'ar musulmi ma idan suka haɗu a waje ɗaya, shi ma wannan ya wajabta a karɓi addu'a. Yace to wannan wa hazihi al-buqatul mubarakatu, a cire wannan kisar a mai ta ruwa. Yace wannan wato guri mai albarka da muka zauna muke maulidi, shi ma gurin addu'a wato mujibatu lil ijabati ne wajabta wato kansa addu'a ne. Ko yau da tarin addu'a a cikin wato wannan wuraren zaman, tare da ciyar da abin da kuka samu dama ne daga dukiyarku, saboda girmama ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda farin ciki da shi sallallahu alaihi wasallama, Saboda soyayya da farin ciki da haihuwarsa. Sa za ku shi wannan shine aikin maulidi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. To sai mu kuma dare ya tura ku.